A nan Najeriya na ga da yawa daga cikin malaman Islamiyya, musamman a Kaduna da Lagos da Kano da Plateau da makamantan Bauchi, na ga suna karambani, suna rubuce-rubuce game da ainihin littattafai na hadisi. Wallahi ina gaya muku, ku yi a hankali. Rubutu a cikin hadisi, wallahi sai masanan hadisi. Bai yiwuwa kawai ka zama kwafowa kake da haka ne za ka rubuta. Sai ka ga mutum ya rubuta littafi, wai ya rubuta wa 'yan Islamiyyar shi. Waɗanda suka fi kowa wannan zangayin su ne 'yan Kaduna, su ne 'yan Legas. Sai ka ga wai ya rubuta littafi, wai ya rubuta wa 'yan Islamiyyar shi ko ya rubuta wa 'yan wata Islamiyya. Ai yaro baya ɗaukar yaro, sai dai rungumanni mu faɗi. Abin da ya dace da kai, idan ka buƙatu zuwa ga wani abu, kai kar ka dubi locality ɗinka, kar ka ga kai local champion ne, kar ka ga a anguwarku, a garinku kai ka kai. Sai ka yi tunanin in ka rubuta fa zai fada hannun masana. In ya fada hannun masana kuma ka yi kwakyara, baka da hujjar ka ce kai kayi dan 'yan Islamiyyar ku ne. A ƙarƙashin to 'yan Islamiyyar taku ya halatta ka karantar da su abin da bai dace ba. A ƙarƙashin wannan, da an ka je wurin wani masani sai ka ce, "Algafata malam, ina so in karantar da yaran Islamiyya ta ne, bayan na gama karantar da su littafin Arba'una Hadith, wani littafi ya kamata in sa?" Sai ka ji malam ya ce maka, "To samu littafi kaza in a ɓangaren kaza ne, in a ɓangare kaza ne samu kaza, in a ɓangare kaza ne samu kaza." Idan malamin ya ce maka babu, sai ka dubi shi ya cancanta ya rubuta. "Algafata malam, to ka rubuta mana littafin da zai taimaka mana mu karantar da su." Malam yana da lokaci sai ya rubuta. Abinda Abu Maharaz ya yi wa Ibn Abil Izzi Alhanafi kenan. Dattijo ne ke alaramma ne, malamin allo ne, yana karantar da makarantar allo. Rannan sai yana sha'awa zai karantar da tauhidi, yana sha'awa zai karantar da fiqhu, yana sha'awa zai karantar da yara tarbiyya. To shi kuma malamin allo ne, ya saba karantar da su Alqur'ani da ka. To amma ba shi da ilimin fiqhu, ba shi da ilimin tauhidi. Dattijo ne, shekarar shi 63. Ya je ya samu Ibnu Abi Zaidin Alqairawani, shekarar shi 17. Ya ce mishi, "Algafarta malam, ina kwaɗayin in karantar da yara fiƙihu da tauhidi da tarbiyya da ladabi kamar yadda nake koyar da su Alƙur'ani, amma Allah bai hore min wannan ilimin ba. Shine nake so ka rubuta min littafi da zai taimake ni wajen haka." Ka ji dalilin rubuta Risala kenan. At the age of 17, mai Risala shekarar shi 17 a lokacin. Ka karanta littafin Shajaratun Nuri Zakiya fi Tabaqatil Malikiya, ka karanta littafin Addibajul Muzahab fi Ma'rifati A'yanil Mazhab, ka karanta littafin Siyaru A'lamin Nubala, zaka ga wannan tarihi. Shekarar shi 17 ya rubuta. A cikin littafin ne zaka je yana cewa, "Fa innaka sa'altani an aktuba laka jumlatan mukhtasara min wajibi umuri diyanat mimma tantiqu bihi al-alsina wa ta'taqiduhu al-af'ida wa ta'maluhu al-jawarih."